Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 22 da 25 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Barkamu da arzikin sake kasancewa a cikin shirmu na safiyar Litinin ga kano labaran duniya. Hukumar zaɓe a Najeriya ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar. Babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya ya shirya saf don tattauna batun rikicin Sudan wanda ya ci ya cinyewa. An ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin Isra'ila da Hezbollah a yayin da ɓangarorin biyu suka sha alwashin ci gaba da kai ruwa rana har sai sun cimma muradansu. To ga labaran daki-daki. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da ke kudu maso kudancin ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana rahoto a kai.
Baturen zaɓen Farfesa Faruk Adamu Kuta ne ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Okpebholo ya samu ƙuri'u 291,667, inda ya kaɗa abokin hamayyarsa na kud da kud, Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP, wanda ya samu ƙuri'u 247,274. Ɗan takarar jam'iyyar Labour kuwa ya samu ƙuri'u 22,763. Alƙaluma sun nuna cewa APC tana kan gaba a ƙananan hukumomi 11, a yayin da PDP ta lashe ƙuri'u mafi yawa a ƙananan hukumomi bakwai. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓe a illahirin ƙananan hukumomi shida na mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Edo ta Arewa da kuma ƙananan hukumomi biyu daga cikin biyar na mazaɓar ɗan majalisar dattawa ta Edo ta Tsakiya. Bugu da ƙari, APC ta ci zaɓe a ƙaramar hukumar Esan ta Tsakiya, inda ɗan takararta Monday Okpebholo ya fito.
A gaida Zainab Ibrahim. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta fitar da bayanai akan yadda ruwa ke ƙaruwa a kogin Benue, tana mai cewa yana dab da kaiwa matsayi na tumbatsa da zai iya haddasa ambaliya a kowane lokaci daga yanzu. Saboda haka hukumar ta yi gargaɗin cewar kamata ya yi gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi su fara ɗaukar matakan kariya don sama wa al'umma sauƙi daga ambaliyar idan ta faru. Kusan makonni 2 bayan ambaliyar ruwa a garin Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno a Najeriya, zuwa yanzu an tara makudan kuɗaɗe da kuma kayayyakin agaji domin taimakawa jama'a, domin ko a ƙarshen makon da ya gabata sai da ministan noma na ƙasar ya gabatar da wa gwamnatin Borno da wani tallafin. Shin ko jama'a sun gamsu da yadda ake raba wannan tallafi? Ga wakilin mu Bilyaminu Yusuf ɗauke da rahoto a kai.
Makonni 2 da ambaliyar ruwa da aka samu a Maiduguri wadda ya shafe kusan kashi 70 daga cikin birnin, akwai unguwanni da suka ce har yanzu ba su ga wani jami'in gwamnati ba balle a ba su kayan tallafin da gwamnati ke rabawa. Gwani Alhaji Adam na daga cikin mutanen da suke ce unguwanninsu ba su samu tallafi ba.
Tun da wannan abin itila ya zo mana wannan kusan sati mu ko biyu har za mu ce wannan ba wanda ya zo mana ya ce ga shinkafa ƙwaya ɗaya ko spaghetti, ba wanda ya kawo mana. Kuma mun ji labari ana capturing mutane a wasu unguwanni, ana tambaya account number da sauransu, ba wanda ya zo mana.
To sai dai akwai mutanen da suka ce tabarakalla don kuwa sako ya isa gare su.
To alhamdulillah, na gode Allah dan abin da na rasa ya fi ƙarfin wannan, to amma wannan ma abin da na samu, Ubangiji Allah ya sa masa albarka.
Wallahi mun gode wa gwamnati, Allah ya saka masa da alheri, gaskiya sun taimake mu. Tsadar rayuwar na yanzu nan da mun samu wannan tallafi, mun gode musu.
Gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya ce duk kuɗaɗe da kayayyakin da aika na gudunmuwa za su shiga al'umma da ya cancanta ba tare da karkatar da ko kwabo ba.
Na alkawari cewa abin da aka ba mu za mu yi fi sabilillahi, za mu amfana da shi, kuma ba ko ɗaya kuɗi ko naira ɗaya ba wani ba zai ɗauka ba insha Allah. Don saboda mu za mu je mu yi census kowane anguwa, lungu-lungu za mu shiga mu ɗauki sunaye.
Duk da cewa akwai ɗaruruwan mutane da suka iya komawa gidajen bayan janyewar ruwa, har yanzu dai akwai mutanen da ke kwana a kan titi da sauran wurare saboda ba za su iya komawa gidajen nasu ba dalilin rashin janyewar ruwa ko kuma rushewar gidajen nasu. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Wata tawagar sarakunan gargajiya daga jamhuriyar Nijar ta kai ziyarar jaje ga al'ummar jihar Yobe a Najeriya dangane da ambaliyar ruwa da kuma hare-haren ta'addanci da suka addabi jihar a kwanan nan, waɗanda suka yi sanadin salwantar rayuka da kadarori a wasu sassan jihar.
A wata sanarwa da ya fitar, daraktan yaɗa labaran gwamnatin jihar Yobe Mamman Muhammad ya bayyana cewa mai martaba Sarkin Maine Soroa da kuma jagoran tawagar Abdu Kaitelu Katelu Katelu na Gansu sun jajanta wa gwamnatin jihar a yayin ziyarar da suka kai birnin Damaturu. Sun jaddada cewa a matsayinsu na makwabta 'yan uwan juna sun lura da dacewar ba da tasu gudunmawar a wannan lokaci a jihar wadda jihar ta fada mawuyacin hali. Lura da yadda ake samun yawaitar hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da ɗaukar wasu tsauraran matakai a jihohin da tuni suke ƙarƙashin dokar ta ɓaci. Ana dai nuna fargaba a game da yiwuwar yin amfani da waɗannan sabbin matakai domin cin zarafin jama'a. To sai dai Abdu Danneto, wani mai fafutuka, ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi lura da girman matsalar.
Wannan abin da aka yi ya dace, ya tabbata haka nan. Yin haka nan yana kawo yaƙi da ta'addanci, yana kawo sauƙi dangance da abin da suke faruwa da ake abu bagai. To yanzu da aka maimaita ta, muna fatan ta zama alheri ga ƙasa, muna fatan su ƙara zage damtse, saboda yanzu ta'addancin ne ya sake kama. Don yanzu muna da tabbacin cewa wannan ta'addanci Turawa ke ƙara rura shi, saboda lokacin da suka bar mu mun ga ƙoƙarin da sojojinmu suke yi na waɗanga ƙasashe namu, suna ƙoƙarin murƙushe irin wanga abu da yake faruwa, kuma muna goyon baya, muna ba su goyon baya 100% soji su ci gaba da wannan aiki nasu, kuma muna fatan ƙasashe duka waɗanda suke cikin wannan hali su ba soji irin makaman da ya dace don su ta su yi yaƙi, saboda muna cikin yaƙi.
Abdu Danneto kenan, wani mai fafutuka a jamhuriyar Nijar. Wata jam'iyyar adawa a ƙasar Chadi ta yi kirarin cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta ƙasar sun kama jagoranta, tana mai cewa shine wani jigo na baya-bayan nan da ya shiga hannun mahukunta a ƙasar. An kama Robert Gam, wanda shine babban sakataren jam'iyyar Socialists Without Borders, bayan wata ganawa da suka yi da wasu jam'iyyun adawa, kamar yadda shugaban jam'iyyar Muhammad Alifa Yusuf ya bayyana a wata sanarwa. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yayin da ake sa ran babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya zai yi zama na musamman domin tattauna halin da ake ciki a Sudan watanni 17 bayan barkewar yaƙin basasa. Yanzu haka mazauna garin El Fashir da ke kunshe da sama da mutane miliyan 2 a lardin Darfur na cikin hali na fargaba sakamakon barazanar da suke fuskanta daga dakarun rundunar RF a watan RSF mai hamayya da gwamnati. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin. To sai a gafarce mu. A wata ziyara da ya kai ƙasar Haiti, shugaba William Ruto na Kenya ya ce a shirye yake ya amince watan aikin yaƙi da 'yan ta'adda da ake yi a ƙasar ya rikide zuwa cikakken aikin kiyaye zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ruto ya ziyarci Haiti ne don ganewa idanunsa aikin yaƙi da ƙungiyoyin daba da haɗin gwiwar ƙasashe ke yi a ƙasar. Aikin da Kenya ke jagoranta don kawar da rikice-rikicen daba a ƙasar wanda ya ɗaiɗaita ɗimbin jama'a. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. A jiya ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da wata yarjejeniyar wacce ke da manufin tunkarar ƙalubalen da ake fuskanta a ƙarni na 21, wanda suka hada da yaƙe-yaƙe da sauyin yanayi da kuma take haƙƙin bil'adama, duk da cewa yarjejeniyar ta fuskanci turjiya daga wasu ƙasashen da Rasha ta jagoranta. Hamis Sale na ɗauke da ci gaban labarin.
Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ne ya jagoranci taron da aka yi wa lakabi da "Makomarmu ta nan gaba", inda ya ce wannan dama ce da ake da ita don sake fasalin yadda ɗan adam ke gudanar da rayuwarsa ta hanyar sake farfaɗo da haɗin gwiwa tsakanin ƙasa da ƙasa. Wannan dai na daga cikin yarjejeniyar farko da aka fara cimmawa gabanin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 da za a fara gadan-gadan a gobe Talata, inda shugabannin ƙasashe za su sanya mata hannu. A ƙarƙashin yarjejeniyar da taron ya amince da ita, shugabannin sun yi alkawarin ƙarfafa tsarin da ke tsakaninsu don ci gaba da kawo sauye-sauye a duniya da kuma kare muradun al'ummar yanzu da wacce za ta zo nan gaba waɗanda ke fuskantar ƙalubale. Yarjejeniyar ta kuma buƙaci kawo sauyi game da cibiyoyin hada-hadan kuɗi na duniya da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da samar da haɗin gwiwa wajen magance matsalar sauyin yanayi da kuma inganta tsarin ƙirƙirarriyar fasaha. To sai dai gungun ƙasashen Belarus da Koriya ta Arewa da Iran da kuma Siriya ƙarƙashin jagorancin Rasha Sun buƙaci ƙara sauya fasalin yarjejeniyar, sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba.
Labaran sun zo muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International.